Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa daga cikin masu azumi babu abun da suke girba a azuminsu illa yunwa da ƙishirwa. Yunwa da ƙishirwa shi ne mutum yana azumi ne na al'ada, an ce an ga wata ya gama kauce-kaucensa, ba so yake azumin ba, baya da niyyar yin azumin, amma ya za a gan shi baya azumi? Saboda haka kawai zai abin ba a cikin daɗin rai ba, baya farin ciki da zuwan azumin, bai ɗauke shi ibada ba, ya ɗauke shi azaba ce. In kana maganan azumi sauran kwana 3 ma haushinka yake ji. In kana maganan gobe za a ɗauki azumi ma haushinka yake ji. To waye ga watan? Ta an ga wata nan, an ga wata nan, to waye gani? Haushinka yake ji. To wannan shine mai azumi na al'ada. Wannan azuminsa baya zuwa ko ina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan ba sa samun lada na azuminsu tunda ba su ɗauke shi ibada ba. Abu na biyu na roman Ramadana shine yawaita karatun Alƙur'ani. Yau ana azumi rana ta 3, kamata a ce yanzu ka kusan sauke Alƙur'ani. Shine a cikin wannan wata ake samun dare mafi daraja a shekara gaba ɗaya, shine daren Lailatul Qadri. Wane mutum, Allah ka sadar da mu da daren Lailatul Qadri. Wannan dare shine aka saukar da Alƙur'anin a cikinsa. A baya mun je an saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. To a cikin watan Ramadanan a wani lokaci? Sai aka ce a daren Lailatul Qadri, Lailatul Mubaraka. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, mun saukar da shi ne a cikin wani dare mai daraja. Kuma adraka ma Lailatul Qadri, waye sanar da kai girman wannan darajan na wannan daren? Ka san wannan daren kuwa? Kaman a ce maka haka ne. Kuma adraka ma Lailatul Qadri, ka san wannan daren kuwa? Ha, ba daren wasa bane. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, daren qadar ya fi wata 1000 alheri. Dare ne ƙwaya ɗaya amma ya fi wata 1000 wanda babu shi a ciki. Wane mutum, wannan wata, wannan dare ƙwaya ɗaya da ya fi wata 1000, inda an ce yana daidai da wata 1000, to yana daidai da shekara 83 da wasu watanni. To kuma an ce ya fi. An ce ya fi. Saboda haka dare ne wanda duk musulmin duniya yake fatan ya ga ya sa ƙafa a cikin wannan daren. Allah ya sa mu sa ƙafa a cikin wannan daren. Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka masu yawa a cikin wannan daren. Allah madaukake ce wannan daren tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'ika Jibrilu shugaban mala'iku yana sauka a wannan daren. Mala'iku suna saukowa har da shugabansu mala'ika Jibrilu a cikin wannan daren. Me za su yi? Za su sauko ne bi izinin rabbihim, da izinin Allah. Ba gaban kansu za su yi su taho ba, Allah ne zai ba su izini su sauko duniya, za su taya musulmai addu'a min kulli amrin, duk abin da suka samu musulmi yana yi su taya shi. Idan yana addu'a su taya shi, idan yana zikiri su taya shi, in yana karatun Qur'ani su taya shi, duk wani aikin alkhairi da musulmi ke yi su taya shi. Wato suna taya shi murna, suna taya shi wato farin ciki da cewa shi ma ya shigo cikin aiki irin wanda mala'iku suke yi, wanda su koyaushe suna cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Za su kasance da muminai A cikin wannan dare, salamun hiya, suna ta mata addu'a, suna jawo wa duniya abinda za ta samu aminci, ba za su gushe ba, suna ta addu'a ga duniya hatta maɗala alfajir, sai alfijir ya kusan ketowa. Waɗannan mala'iku ba sa zuwa sai a wannan dare na Lailatul Qadr. Wannan ya nuna kenan mala'ika Jibrilu alaihi salam yana zuwa duniya ne sau ɗaya a shekara bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana zuwa ne da tawagarsa a cikin daren Lailatul Qadr. Waɗannan ba su ne mala'ikun da suke zuwa kowace rana ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarin akwai mala'ikun da suke zuwa duniya a kowace rana. Yace suna zuwa duniya wato a sallan la'asar, wasu za su sauko da su za a yi sallan la'asar, su wadda za su yi aiki a duniya har lokacin sallan asubahi za su koma sama, da su za a yi sallan asubahi su koma sama, waɗansu kuma su zo. Wato mala'iku suna karɓan juna, ya ta'aqabuna fikum mala'ika, haka annabi ya ce mala'iku suna shigowa tsakaninku, suna aiki, suna karɓan juna, suna da duti, wannan su yi da safe, wannan su yi da yamma. Idan Allah ya taimake ka mai tsaye da sallah ne, da kai ake la'asar, da kai ake asuba, duk waɗanda suka koma sama Allah zai tambaye su, ina kuka bar bayina, su wane ne kuka yi sallah da su a masallaci? Sai a ambaci sunanka, a ce akwai Malam Yusuf ko da shi muka yi la'asar. Su kuma da suka koma da asubahi a tambaye su suma, a ce da suwa da suwa akwai sallah, a ce da suwa ne da suwa ne akwai Malam Yusuf. Malam Yusuf baya makara sallan asubahi. Kaga sunansa yana tafiya a wajen mala'iku, yana tafiya sama kullum. Shi sa asara ta kai asara ga musulmin da yake rasa sallan asubahi, ba a yin sallan asubahi da shi, baya samun shaida na mala'iku. Waɗannan mala'iku daga nesa suke zuwa. Allah ya ce tafiya suke yi ta shekara 1000 a rana ɗaya, su zo sauko daga sama su yi aiki su koma. A gurinmu in aka yi lissafin wannan tafiyan wuni ɗayan, a lissafinmu ta yi shekara 1000, ta yi shekara 1000. Saboda haka yan uwa, waɗannan mala'iku wato suna zuwa duniya suna wannan aiki da Allah ya sa su. Waɗannan su ne abubuwa guda uku na falala na watan Ramadana kamar da muka ji. Allah Maɗaukaki ya sanya watan Ramadana ya zama shi ne watan da ya zaɓa ya saukar da Alƙur'aninsa. Sannan na biyu, watan Ramadana wata ne wanda ake tsare shaidanu, ake tsare shaidanu. Saboda haka a yanzu ba dama ka ce shaidan ya hana ka yin aikin alkhairi, an tsare su, ba sa kusa. Za ka samu kowa yana cikin nutsuwa saboda an kame shaidanu. Duk abin da ka kasa yi to ka tuhumi kanka, karka ce shaidan ya sa ni, shaidan ya hana ni, an tsare su. Na uku mun ji cewa shine dare mafi daraja, daren da ya fi wata 1000 yana cikin watan Ramadana. Saboda haka alkhairi ya kai mu musulmi a duk inda yake. Saboda haka muna ƙara taya 'yan uwa murna da shigowa cikin wannan wata na Ramadana. Sai dai watan wata ne, sai dai Ramadanan wata ɗaya ne kawai, kamar da Allah ya ce ayyaman ma'adudat, 'yan kwanaki ne kaɗan zai tafi. Yanzu bai yaushe shigowa shekaran jiya ba, yau ana lissafin kwana nawa? Kwana 3. A gan kai wasa sai dai ka ji asalansa. Saboda ka daina barin aiki ka ce sai gobe.
Gobe zan fara karatun Ƙur'ani, gobe zan fara kaza. Malamai suka ce ga samaratu Ramadan, wato ribatar watan Ramadana. In ka so ka ce romon watan Ramadana. Menene romon wannan wata da idan ka samu ka san cewa ka sha romo na watan Ramadana? Malamai suka ce sun ka abubuwa guda biyar a matsayin romo na watan Ramadana. Na farko shine azuminka ya zama na ibada kai, ba na al'ada ba. Masu yin azumi sun kasu kashe biyu: akwai masu azumi na ibada, akwai masu azumi na al'ada. Suwa suke azumi na ibada? Su ne suke yin azumin kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Abu Huraira ya ruwaito hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce: man sama Ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani da Allah, ya yi shi domin ya samu lada, ya kiyaye dokokin Allah, za a gafarta mishi zunuban shi. Duk wani zunubin da ba babban zunubi ba za a gafarta mishi. Hadithi ne wanda Imam Bukhari da Muslim wato suka fito da shi. Saboda haka kiyaye wannan shine abin da zai taimaka maka ya zamanto ka tsare dokokin azumi, ka kiyaye abin da zai karya maka azumi. Kar ka yi shaidan zur. Akwai abin da ke karya azumi a zahiri, akwai abin da ke karya azumi a baɗini. Kaman ayyuka ne na ibada, sallah da sauransu. Akwai abin da ke lalata sallah na zahiri, akwai abin da ke ɓata sallah na baɗini. Yanzu idan mutum yana cikin sallah sai alwalarsa ta warware ya hutu, sallah ta ɓaci ko ta ɓaci ba? Sallah ta ɓaci. Me zai yi? Zai je sake alwala ko ya zo ya sallah. Shi ya san sallah shi ta ɓaci. To akwai abin da yake ɓata sallah ba lallai ne shi ya sani ba, shi ne riya. Ya zo ya yi sallah amma ba don Allah ba. Kaga wannan ba zai gane sallah shi ta ɓaci ba, saboda ba alwalarsa ce ta warware ba, amma aikin ne babu kyakkyawan niyya. To shi ma azumi haka yake. Idan mutum yana azumi sai ya ɗauko naman kaza sai ya ci, yanzu shi kansa ya san me? Ya san azuminsa ya ɓaci. Amma idan mutum yana azumi sai ya ɗauko naman mutum sai ya ci, azuminsa ya yi me? Ya ɓaci. Amma ba lallai ne shi ya ɗauka azuminsa ya ɓaci ba. To shi sa dole ne a kiyaye. Akwai abin da yake ɓata azumi na zahiri, kowa ya san azumi ya ɓaci. Akwai abin da yake ɓata azumi ba lallai ne ka san azuminka ya ɓaci ba, sai ranar da za a ba da lada sai a ce da mutum ai baka da ladan azumi. Saboda haka idan mutum ya ci naman kaza, shi kansa ya san azuminsa ya ɓaci, ya san azuminsa ya ɓaci. Amma in ya zauna ya yi da mutum aka sa fefen wani aka ci namansa kuma ana azumi, kaga azumi ya ɓaci ba tare da ya ji wani abu ya shiga cikinsa ba. Saboda haka a kiyaye. Masu azumi na al'ada, hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa daga